الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyyah a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 23 ga watan Zulqada, hijira 1442, wanda ya daidai da ranar 3 ga watan 7 2021 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara. Wannan shine darasinmu na 215 a cikin wannan sura. Muna cikin aya ta 279, amma za a karanto daga aya ta 278 saboda suna da alaka da juna. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya min riba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين، فإن لم تفعلوا فآذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Wa in kana zu usratin.
وإن كان ذو أسرة فنظرة إلى ميسرة.
Fa naziratun ila maisara.
فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Sake karanta wa in kana zu usratin.
وإن كان ذو أسرة فنظرة إلى ميسرة.
Fa naziratun ila maisara.
فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, fa in lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasulih, wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamun, wa in kana zu usratin fanaziratun ila maisara, wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan ayoyi muna cikin karatunsu a darasin da ya gabata, a inda Allah subhanahu wata'ala ya kira masu imani ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, ku nemi tsari, ku nemi kariya daga azabar Allah ta hanyar bin umarninsa da kuma nisantar haninsa, shine takawa. Wa zaru ma baqiya min riba, sannan ku bar abin da ya rage na riba wanda kuke bin mutane, abin da ya riga ya gabata wanda kuka ci a baya an yafe. Falahu ma salafa wa amruhu ila Allah, abin da ya ragu a hannun mutane na riba to ku bar shi. Wa zaru ma baqiya min riba, ku bar abin da ya rage na riba in kuntum mu'minin, in har kun kasance masu imani, to kar ku karɓi abin da ya rage na riba a hannun mutane. Fa in lam taf'alu, idan ko ba ku aikata ba, fa'adhanu bi harbin min Allah, to ku sani kuma ku samu tabbas cewa akwai yaƙi min Allah, daga Allah, wa rasulihi, da kuma manzansa. Wa in tubtum, idan kuka tuba daga ta'ammuli da riba, falakum ru'usu amwalikum, to kuna da asalin dukiyarku, sai ku karɓi asalin dukiyar ku bar riba.
Falakum ru'usu amwalikum. Wanda ba su tuba ba, idan suna inkarin haramcin riba, ba su yadda cewa haramun bace, to wannan za a zo a tsayar musu da hujjoji gamsassu. Idan ba su yadda ba, to za a tabbatar musu da hukuncin ridda, a yi musu hukuncin ridda, dukiyarsu a bawa magadansu, a sa baitul mali in akwai baitul mali na musulunci, ko kuma a bawa magadansu. Idan sun yarda da wajabcinta kuma suka ƙi yarda su daina, suka ƙi daina ta'ammuli da ita, sun yarda kuma cewa haramun ne, sun yarda da haramcinta, amma kuma sun ƙi daina mu'amala ta riba, to wannan hukunci hukuma za ta yi musu ta'aziri, za a kama musu, a yi musu horo, a hana su asalin dukiyar har zuwa lokacin da za su tuba ko kuma lokacin da za su mutu, a ba da wannan dukiya tasu ga magadansu. Allah ta'ala ya ce la tazlimuna wala tuzlamun. Wannan ita ce gabar da za mu tashi a yau. Lafazin la tazlimuna, cewa ma'ana ku ba za ku yi zalunci ba. Me yasa ba za ku yi zalunci ba? Saboda ba ku karɓi ƙari ba. Karɓar ƙari akan abin da ka bayar, to wannan zalunci ne. Haka idan baka karɓi ƙari ba, ka karɓi asalin dukiyarka, to baka yi zalunci ba. Haka a haka ba ku yi zalunci ba. Wala tuzlamuna, haka kuma ba za a zalunce ku ba. Ko ba za ku yi zalunci ba in kun karɓi asalin dukiyarku ba tare da kun karɓi riba ba. Wala tuzlamun, haka kuma ba za a zalunce ku ba, domin wato ba za a zalunce ku ba domin ba za a rage muku wani abu na asalin dukiyarku ba. Ba za a zalunce ku ba dan ba za a rage muku komai daga asalin dukiyarku ba. A nan akwai nuna cewa wajibi ne akan dukkan wanda ya tuba daga riba, to kada ya karɓi komai na riba da zai zo a matsayin ƙari a cikin dukiyarsa. Duk wanda ya tuba daga riba, to kar ya karɓi komai a matsayin ƙari, domin Allah ta'ala ya ce wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum. In kun tuba, to abin da yake shine haƙƙin ku, mallakar ku, shine asalin dukiyarku. Kada ka karɓi wani abu a matsayin ƙari ko wani entere ko wani abu irin wannan. A nan sai mun fahimci cewa ashe baya halatta mutum ya karɓi wani abu na ƙari akan asalin dukiyarsa. Idan mun tafi akan fahimtar Usaimin, ko da wace manufa ne baya halatta ya karɓa, ko da dan ya karɓa ne yayi sadaka ko ya sarrafa a wasu fuskoki na alkhairi ko wani abu irin wannan, to kada ya karɓa, dan Allah ya yi umarni a bar wannan dukiyar, kar a karɓa. Allah ya yi umarni a barta. Inda akwai wata hanyar da za a sarrafa ta, to da Allah ya bayyana. Wannan shine fahimtar Usaimin. Wasu malamai kuma suna ganin a'a, a raba mugu da makami, a kwato ta daga hannunsu, a sa a cikin wasu fuskoki na alkhairi. Ya danganta da abin da mutum ya gamsu da shi, to da shi zai yi aiki. Sannan a nan akwai ishara zuwa ga hikimar da ta sa aka haramta riba. Hikimar haramta riba shine zalunci. A cikin riba akwai zalunci, shi yasa Allah subhanahu wataala ya haramta ta. Shi yasa aka ce la tazlimuna wa la tuzlamun. Ku ba za ku yi zalunci ba dan ba ku karɓi riba ba, kuma ku ba za a zalunce ku ba dan ba a rage muku komai ba daga cikin dukiyarku. Wani zai iya tambaya kai ce, to idan illar ko hikimar haramta riba shine zalunci, to ai akwai wani nau'i na riba wanda babu zalunci a ciki, to yana halatta mu yi irin wannan nau'in tunda babu zalunci a ciki, tunda hikimar haramta ta shine zalunci, la tazlimuna wala tuzlamun. To idan mun samu wata sura ta riba, ko kuma ana samun wasu suwar wani nau'i na riba wanda babu zalunci a ciki, shin shi muna iya yin sa tunda babu zalunci? Misali, mutum ya sayi sa'i biyu, ya bayar da sa'i biyu na nau'in kayan abinci wanda yake mara kyau, a bashi sa'i ɗaya mai kyau, saboda duka kimar su ɗaya. Inda za ka kai kasuwa ka saida wannan sa'i biyun, kuɗin su ɗaya da wancan sa'i ɗayan. Sa'i ɗaya mai kyau na dabino ana saida shi jika 1 misali, shi kuma sa'i biyu wannan mara kyau ɗin shi kuma ana saida shi shi ma jika. Sa'i biyu mara kyau jika, sa'i ɗaya mai kyau jika kuɗinsa. To shin yana halatta in ba da sai maimakon in ba da kuɗi sai in baka sa'i na biyu mara kyau, kai kuma ka bani sa'in ka ɗaya mai kyau, tunda kuɗinsu ɗaya? In mun yi haka ya halatta? Ai a haka ba zalunci tunda kuɗinsu ɗaya. Shin irin wannan nau'in kasuwancin yana halatta? Amsar anan sai a ce a baya halatta.
Domin illa muntashira ce, illar muntashira ce, baiwa a yi dabtunta ga wani nau'i a ce to kaza tunda ba zalunci kaza kaza, illa ce muntashira. Don haka hukuncin baya warwarewa idan an rasa wannan illar. Dan an rasa wannan illar ta zalunci a cikin wani nau'i na kasuwanci na riba, to wannan baya halatta wannan kasuwancin. Shi yasa ya tabbata a hadisi na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an zo masa da wani nau'in dabino mai kyau. To sai ya tambayi wanda ya kawo dabinon, wanda shine Bilal, yace daga ina ka samu wannan dabinon mai kyau? Sai Bilal ya ce tamrun kana inda na radi, wani dabino ne muke aje da shi haka mara kyau. Fa bi'tu minhu sa'aini bi sa'i, daga sai na je na sayar da sa'i biyu da shi, sai na karɓi sa'i ɗaya mai kyau. Da manzo Allah ya ji wannan sai ya ce awwa awwa, ainur riba, ainur riba. Yace wato abin nan kalma ce haka ta nuna munin abu. Yace wannan ai shine asalin riba din, wannan shine asalin riba din. Yace la taf'al, kada ka sake yin irin wannan. Sannan sai manzo Allah ya shirye da su yanda ya kamata su yi. Yace idan kana da dabino mara kyau, to ka je ka saida shi da kuɗi, to wannan kuɗin kuma sai ka je ka sayi mai kyau. Wannan hadisin ya tabbata, Bukhari da Muslim sun kawo shi daga Abi Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu. To kaga duk da kana ganin ai sa'i biyun kuɗin su ɗaya da sa'i ɗayan mai kyau, amma annabi ya ce a'a, wannan shine asalin ribar. Da haka in kana so ka je ka sai da mara kyau din a baka kuɗi, sai ka je da kuɗin kuma sai ka sai mai kyau. Ashe dan an rasa wannan illa ta ce ai ba zalunci, ai wannan riba din ko da mun yi ba zalunci ke, tunda ko illar haramta wato kasuwancin da yake akwai riba shine zalunci, to tunda wannan ba zaluncin kenan anan wannan kasuwancin baya haramta. Ba haka bane, wannan ba haka bane. Da haka akwai misalai da yawa akan irin wannan. Wani ya zuwa ga cewa ashe rasa wannan zaluncin a wani nau'i daga cikin nau'ukan kasuwanci na riba to baya fitar da shi daga hukunci wanda yake am. Me yasa? Saboda illar muntashira ce. Shi yasa malamai suke cewa annal illata idza kanat muntashira ghayra mundabita fa innal hukma ya ummu wala yanzuru illa wala yanzuru lil illa. Suke cewa ita illa idan ta kasance illa ce muntashira wadda ta yaɗu akan dukkan nau'ukan kasuwancin, to hukuncin yakan game duk wato nau'ukan wannan kasuwancin, hukuncin yakan game. Da haka ba za a duba illar ba a ce to tun daga wani nau'i, tun da shi ma dai kasuwancin ne na riba din, amma kuma tun da an ce zalunci ne yasa aka hana riba, to ai ga wannan nau'in riba din babu zalunci a ciki, kenan ita sai mu halatta ta. A'a, hukuncin gaba ɗaya yana nan a matsayin na'am, wato kowane irin nau'in riba to haramun ne, ko da kana ganin babu zalunci a ciki to haramun ne. Sannan a cikin wannan akwai nuna rahamar Ubangiji game da bayinsa a yayin da ya aiko musu manzanni da za su karantar da su addini, domin hankulan mutane ba yiwuwa gare su, wato hankulan mutane bai yiwuwa su samu 'yancin gashin kai ta hanyar sanin abin da zai amfane su ko kuma abin da zai cutar da su, wato ta fuska ta tafsili, ma'ana su sani a rarrabe filla-filla a hankalce, ka gane a rarrabe filla-filla cewa wannan abu kaza yana cutarwa, wannan abu kaza yana amfanarwa. A dunkule kana iya gane abin da yake mai cutarwa da mai amfanarwa, wannan a dunkule. Amma a rarrabe filla-filla mutum ba ya iya sani. Don haka in an bar mutane da hankulansu to za ka ga riba ma ba za su iya, ba za su haramta ta ba, don za su ga kamar abu ne mai kyau, amma kuma akwai zalunci mai yawa a ciki, akwai illa mai yawa a ciki, akwai abubuwa na matsaloli da yawa a ciki wanda muka ambata a baya. Don haka Allah subhanahu wataala bai bar mutane su dogara da hankulansu ba, domin hankalinka kadai bai iya gano maka duk abin da yake da illa, bai iya gano maka abin da zai amfane ka gaba ɗaya, wato ala washi tafsil, ya gano maka abin da zai cutar da kai gaba ɗaya ta fuska ta tafsili. Sai dai ya gano a dunkule wannan abin sharri ne, a dunkule wannan abin alkhairi ne, amma abin a rarrafe filla filla akwai abubuwa da yawa da hankali bai iya gano su. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya aiko manzanni zuwa ga mutane wanda za su shiryar da su zuwa ga abin da yake akwai alkhairi da kuma abin da yake da sharri. Allah ya yi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, ba a ba ku wani abu na ilimi ba sai dan kaɗan. Dan abin da aka ba wa mutane na ilimi kaɗan ne, wannan kenan. Da haka sai Allah ya aiko manzanni da za su karantar da mutane, su shiryar da su zuwa ga Tafarki madaidaici, wanda wannan rahama ce mai girma da Allah ya wa bayansa. Sannan kuma akwai lura da adalci a cikin mu'amalar mutane a tsakaninsu. Allah yana lura da adalci hatta a tsakanin mutane, mu'amala tsakanin mutane, to ana son a ga an tabbatar da adalci. Allah ya ce falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamun. Idan kun tuba daga ta'ammuli da riba, to kuna da asalin dukiyarku. La tazlimuna wa la tuzlamun, ba za ku yi zalunci ba kuma ba za a zalunce ku ba. Da haka dai a yi adalci, kar kai zalunci, la darar wa la dirar, kar kai zalunci. Zaluncin shine ka karɓi riba, ka ba wa mutum bashi ko kai kasuwanci wanda yake akwai riba a ciki. Sannan kuma wala tuzlamuna, kuma ba za a zalunce ku ba, ma'ana dukiyanka ba za a rage maka komai daga asalin dukiyarka ba. To kaga wannan shine abin da ake cewa me ake cewa adalci. A cikin shari'a ta musulunci akwai lura da adalci matuka, akwai lura da adalci ƙwarai da gaske. Allah ce wa in kana zu usratin, kuma idan ya kasance ma'abuci tsanani ne. Kana a nan tamma ce ba naqisa bace, da haka tana wadatuwa da marfu'i ɗinta wanda shine zu. Wa in kana zu, zu nan fa'il ne, an yi masa rufa'a da wawun saboda yana daga cikin asma'us sitta ko ka ce asma'ul khamsa. Da haka ma'anansa in wujida zu usratin, idan aka samu mutumin da yake cikin tsanani. Lafazin al'usra shine ismun ne min al'isar, ism ne min al'isar, daga tsanani. Kalmar al'isar shine ta'azzurul mawjudi min al-mal. Ta'azzurul mawjud shine abin da yake samamme na dukiya sai ya ta'azzara a kasa samunsa, mutum ya nema ya nema ya rasa. To wannan shi ake cewa i'sar. Akan ce a'sarar rajulu iza sara ila halatil usri, ce ya shiga tsanani idan mutum ya samu kansa a hali na rishi, a hali na tsanani. Ita ce alhalatu allati ya ta'assaru fiha wujudul mal, mutum ya shiga halin da samun dukiya zai masa wahala, dala 20 da zai samu tana masa wahala, ya buga ya buga ya buga ya kasa samu, to sai a ce wane ya shiga cikin me, ya shiga cikin tsanani. To Allah ya ce wa in kana zu usratin, ai wa in kana sahibu i'sari, idan ya kasance ma'abuci tsanani ne, ma'ana baya iya biyan, la yastati'ul wafa, baya iya biyan wannan bashi da yake kansa, sai zama jumla din shartiya ce, wannan in din shartiya ce, jawabu sharti din shine fa naziratun ila maisara. To sai a jinkirta masa har zuwa lokacin da zai samu mai, zai samu sauƙi. Kalmar an-nazira ismun ne min al-inzar bi ma'ana al-imhal, shine a yi masa jinkiri. Akan ce naziratun wa intazarahu wa nazzarahu, shine yayi masa jinkiri, ta'anna alaihi wa amhalahu fi talab, yayi masa jinkiri, wato wajen yayi masa sassauci wajen neman abin da yake hannunsa, bai dame shi da yawan kawo kawo biyani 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 ba, yayi masa jinkiri. To wannan shi ake cewa mai ake cewa wato nazira. Yana halatta a cikin kalmar naziratun wajen li'irabinta, mu kalli li'irabinta fuskoki guda biyu. Fuska ta farko za mu iya mai da shi ya zama mubtada, khabar ɗinsa ya zanto mahzuf ne, sai mu kaddara shi da fa'alaikum naziratun ko kuma falahu naziratun. In kana zu usratin sai ka ce fa'alaikum naziratun. Idan ya kasance yana cikin tsanani, to wajibi, abin da yake wajibi akan ku, ku yi masa jinkiri, ko falahu naziratun, ko kuma yana da haƙƙinsa ne naziratun, a yi masa jinkiri. Idan kuma mun ɗauke ta muka ga dama kuma za mu iya kalle ta, za mu iya wato za mu iya li'irabinta a matsayin mubtada, sai mu yi li'irabinta a matsayin khabar, mu yi li'irabinta a matsayin wato khabar ɗin mubtada wanda yake mahzuf, sai zama fal wajibu alaihi naziratu, fal wajibu alaihi naziratu, abin da yake wajibi a kansa shine yayi masa jinkiri, ai inzarun ila maisara, a sassauta masa, a yi masa jinkiri har zuwa lokacin da zai samu sauƙi. Kenan kowanne li'irabi kai mata ba laifi ba ne. Mun mai da ta mubtada, khabar ɗin ta zama mahzuf, fa alaikum nazira aw falahu nazira. Amma mai da ta kuma khabar, mubtada ɗin ya zanto mahzuf, sai zama fal wajibu alaihi naziratun ila maisara. Lafazin al maisaratu ya zo da wazanin maf'alatu daga al yusru ne, wanda kishiya ne na al-i'sar, shine diddul i'sar.
A kenan abin nan al-yusru, wato sauƙi, ko al-maisaratu diddul i'sar, kenan kishiya ce ta tsanani. Da Larabci sukan ce aisarar rajulu fa huwa musirun. Aisarar rajulu, mutumin ya samu sauƙi, fa huwa musirun, shi ma'abuci wanda Allah ya sauƙaƙa masa ne, ma'ana aka sauƙaƙa masa wahalar rayuwa, yana da dukiya a hannunsa ta yadda rayuwa ba ta masa wahala. Izaqtana wa kasura maluhu wa hasunat haluhu, idan ya wadatu, dukiyansa ta yi yawa, halinsa ya yi kyau, ya zama duk abin da yake buƙata na daidai gwargwado yana samu, to wannan sai a ce masa musir. To sai ya zama ma'anansa idan har ya kasance ma'abuci tsanani ne. Wa in kana zu usratin, idan shi wanda ake bi bashin ya kasance yana cikin hali na tsanani, to fa naziratun ila isar, to a yi masa jinkiri har zuwa lokacin da zai samu sauƙi. A cikin faɗin Allah ta'ala maisara, fa naziratun ila maisara, a wajen malaman kira'a akwai kira'o'i guda biyu: akwai maisara tare da yi masinun ɗin fataha, akwai maisura tare da yi masinun ɗin damma. Ko ce kira'a ce tabbatacciya. A nan akwai tabbatar da rahamar Ubangiji, akwai tabbatar da rahamar Ubangiji. Fuskar da take nuna rahamar nasa, Allah ya wajabta ma wanda yake bi bashi ya yi jinkiri ga wanda yake bin sa bashi. Allah ya wajabta ga mai bin bashi ya jinkirta, ya yi sassauci, ya yi haƙuri, ya yi jinkiri ga wanda yake, ya yi wa wanda yake bi bashi jinkiri. Wannan kaga rahama ce ga wanda ake bi bashi, tausayawa ce ta Ubangiji. Sai Allah ya wajabta ma wanda yake bi ya yi jinkiri ga wanda yake bin sa bashi. Wato ina fata an gane, wanda shi ne yake bin wancan bashi, to Allah ya wajabta masa in shi wancan din baya da hali, yana cikin tsanani na rayuwa, to wajibi ne ya jinkirta masa. To kaga wannan menene? Rahama ce ta Ubangiji. Sannan a cikin wannan akwai nuna hikimar Ubangiji wajen kasa mutane gida biyu. Wasu aka yi shi, wani aka yi shi musir, wani kuma aka yi shi mu'sir. Wannan hikima ce. Wani aka yi shi musir, mai hali, wani kuma aka yi shi mu'sir, talaka wanda yake neman abin da zai ci da kyar. Musir din shine adda'in, wanda yake bayar da bashi, wanda shi yana da hali, ya wadata har ma ya ba wani bashi. Shi kuma mu'sir din shine wanda ake bi bashi. Hikimar Allah anan, Allah subhanahu wata'ala ya kasa al'amuran bayi, wato ya kasa al'amuran bayi gida gida biyu. Ya yi wasu masu yalwa, kuma ya yi wasu waɗanda suke suna fama da rashin abin hannu. Kuma ba zai taɓa yiwuwa ba al'amuran bayi su tsayu su gudana yadda ya kamata matuƙar ba haka rayuwar ta kasance ba, matuƙar ba a kasance wasu masu tsanani, wasu masu hali, wasu talakawa. Dole sai hakan ta kasance sannan rayuwar bayin ta iya gudana yadda ya kamata, ta iya gudana cikin maslaha. Shi yasa su kansu ashiyu'iyun, yan masu bin aƙidar kwaminisanci, yan gurguzu, wanda suke da'awar al-musawat, alladhina yusawuna bainan nas, waɗanda suke ce a daidaita tsakanin mutane, kowa da talaka da mai arziki, kowa a daidaita tsakaninsu. Shine wato aƙidar gurguzu ta ɓangaren siyasosi na duniya. Akwai siyasa ta gurguzu, ta kwaminisanci, masu cewa kowa a daidaita tsakanin maza da mata, tsakanin masu hali da talakawa, a daidaita su. Su kansu sun fara taraju'i daga wannan fahimta tasu, su kansu sun fara dawowa daga rakiyar wannan fahimtar, sun fara canza salon tafiyar su da kansu. Me yasa? Saboda rayuwar ba zai taɓa yiwuwa ba akan wannan tsarin da suke so duniya ta gudana akai, domin sun san ba ya taɓa yiwuwa maslahar bayi ta tsayu sai in an samu wannan saɓanin, wasu masu kuɗi, wasu talakawa. Dole sai an samu wannan sannan maslahar bayi wato ta gudana. Dole sai an samu wannan sannan rayuwarsu ta inganta. Allah ta'ala a Qur'ani cewa yi: ahum yaqsimuna rahmata rabbik, shin su ne suke raba rahamar Ubangijinka? Balantana su ce dole sai an daidaita, sai an samu almusawa. Shi yasa daga a Qur'ani babu inda Allah yake kiran almusawa a ce a daidaita, sai dai a ce adalci. Shi kuma adalci ba daidaito bane. Adalci kowa a bashi abin da ya dace, shine adalci.
Yanzu da za a kawo mana sukari nan a ce a raba, idan aka ba wa kowa kilo ɗaya ɗaya a nan ba a yi adalci ba. Dole a dibi wane ne yake da mata biyu da 'ya'ya 17, sai a kwatanta a bashi. Mai mata ɗaya da ɗa guda ɗa uku, sai a kwatanta abin da za a bashi. Mai kwanan shago sai a ce a kawo 'yan leda shi kuma a tarha mishi. Wannan shine adalci. Amma a ce a raba duka da mai mata biyu da mai mata uku da mai ayi kilo ɗaya ɗaya ɗaya, to ba a yi adalci ba. Wannan ka'ida ta shari'a kenan wajen rabo, shine kowa a bashi gwargwadon nauyinsa, gwargwadon bukatarsa. Wannan shine abin da ake cewa adalci, ba wai a daidaita ba. Ina fatan fahimta. Da haka Allah ya ce su suke raba rahamar Ubangijinka. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, mu ne muka raba rayuwansu, ababen da za su ci su rayu, muka raba arzikinsu da za su dogara a kai wajen ci gaba da rayuwa a rayuwarsu ta duniya. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, muka ɗaukaka sashen su akan sashi ta fuskan darajoji. Liyattakhiza ba'duhum ba'dan sukhuriya, domin sashin su ya ɗauki wato sashi a matsayin wani abin horewa. Wannan Allah ya hore ma wannan shi, wannan zai je masa aiki. Zaka je ka nemo wani zai yashe maka salanga, kai ba za ka iya shiga ka yashe ba. Wani zai je ya noma ya kawo maka kasuwa, ya nomo dankali ya kawo kasuwa ka saya, kai an ce ka je gona ka nomo ba za ka iya ba. Wani shi zai je ya noma ya kawo, wani zai je ya kiwo ya kawo ka saya, kai an ce ka je ka yi kiwo ka kawo ba za ka iya ba. Sai Allah ya hore wa, Allah ya hore wa, wato Allah ya hore wa, Allah ya hore ‘yan adam suna yi wa junansu hidima. Annasu linnasi ba'duhum li ba'din wa in lam yash'iru khadimu. Mutane tsakanin junansu kowa yana yi ma hidima, yana yi ma wani hidima ne, ko da ko ba su sani ba. Wani yana can gona yana ta wahala, yana hidima, yana shuka, lokacin noma ne yanzu yana can yana noma. Wannan noman da yake ba shi zai ci ba. Kai da kake nan birni watakila kai hatsin zai zo nan ka saya ka ci. Kai kuma da kake zaune kana jiran wata ya mutu a ɗauki kuɗi salar a baka, wannan kuɗin ba dafa su za ka yi a tukunya ka ci ba, ko an taɓa cin kuɗi? Ɗan ƙauyen za ka ɗauka ka ba kuɗin ya sa a aljihu ya buga ya buga, ya shi kuma ya baka abin da ya nomo, kai kuma ka bashi kuɗin. Kai lokacin da kake zaune a ofis kana rubuce-rubuce kana kaza, shi kake wa hidima, don kuɗin da za ka ɗauka shi za ka ba, ba cin su za ka yi ba. Shi kuma da yake can gona yana zufa, kai yake wa hidima, dan dankalin da yake nomawa ba zai iya cinye shi duka ba, kai zai kawo kai kuma ka ci, kai kuma ka bashi kuɗin. Kowa yana yi wani hidima ne. To haka Allah ya gudanar da rayuwar. Inda Allah zai daidaita mu, kowa ya zama niddul lil akhar, mu zama daidai daidai muke, matsayin mu ɗaya, girman mu ɗaya, kuɗin mu ɗaya, asalin mu ɗaya, rayuwar ba zai yi ba. Na fatan fahimta, ba zai yi ba. Dan ba zan kalle ka bai ce Alhaji Mustafa ka je ka yashe mun salanga a gidana, in ce ka je gidana ka yi mun yason salanga, ba zai je ba. In cewa zan yi na masa wulakanci, ba zai da wannan ba. Amma akwai wanda shi in ka kira shi murna yake, farin ciki yake, ya zo ya maka wannan aikin ka biya shi. Da haka inda Allah ya daidaita rayuwar, to ba za ta gudana ba a cikin maslaha. Da haka bai yiwuwa a samu islahul khalqi, halittu su samu kansu a cikin maslaha, sai idan rayuwarsu ta gudana akan wannan hikima ta Ubangiji da Allah ya gudanar a cikin hikimarsa kuma ya tabbatar da shi a shari'ansa na fifiko a tsakanin bayinsa, wannan mai hali, wannan talaka. A nan ne hikimar Ubangiji za ta bayyana. Sannan a lokacin ne halayyar rayuwa ta bayin Allah subhanahu wataala za ta gudana cikin maslaha. Sannan a nan akwai nuna wajabcin yi wa wanda yake cikin tsanani jinkiri. Dole ka yi masa jinkiri, kai mai hali. Idan wanda kake bi bashi ka same shi cikin tsanani, to wajibi ne ka jinkirta masa. Da Allah ya ce fa naziratun ila maisara, ka yi masa jinkiri har zuwa lokacin da zai samu sauƙi. Baya halatta ka ci gaba da neman biyani bashi na, biyani bashi na, alhali ka san bai da abin biya, alhali ka san bai da halin biya. Baya halatta ka ci gaba da bin sa kana ya biya ka, ya biya ka. Sannan a nan za mu fa'i, wato in kai haka ka aikata haram. Sannan a nan za mu fahimci alhukumu yaduru ma illatihi wujudan wa adaman. Shi hukunci yana gudana ne tare da illarsa. In an samu illar ya tabbata, in an rasa illar kuma in sannan wato hukuncin ya canza. Domin wajabcin jinkirin illarsa shine isari. Abin da yasa aka ce kai masa jinkiri in yana cikin tsanani, kenan wannan hukuncin yana nan zai ci gaba da gudana matuƙar wanda kake bi bashi yana cikin tsanani. Daga ranar da ya samu yalwa, to hukuncin sai ya canza. Yanzu ya halatta kawai gobe ya ganka a gidan shi, To na ji an ce alhamdulillah yanzu Allah ya hore, don haka ina bin ka bashi, a biya ni bashi na. Wannan ba laifi. Kana jin Allah ya hore masa, to gobe kana iya samo ko gidansa tun da sassafe. Yanzu Allah ya hore maka, ina bin ka tsohon bashi tun shekara 13 da suka wuce, da haka a bani kuɗi na. In ka haka ba kai laifi ba. Amma matakar yana nan a cikin tsanani, baya da halin biya, to hukuncin yana nan yana aiki. Baya halatta ka je ka ce ya biya ka tunda baya da abin biya. Wannan shine. To da a ce mutane sun tafi sun gudanar da rayuwarsu a cikin wato kiyaye wannan doka ta Allah, inda a ce mutane za su gudanar da rayuwarsu akan wannan doka ba tare da sun saba mata ba, to da halayyar rayuwarsu ya tsira daga mashakil, halayyar rayuwarsu da ya tsira daga rikici, yau ana kotu, yau ana kaza, yau ana kaza. Domin za abinda yake faruwa, mutane ga dokar da Allah ya yi, kai wanda kake bi bashi, idan wanda kake bi bai da halin biya, haramun ne ka ci gaba da bibiyarsa. Shi kuma wanda Allah ya horewa, Allah yana hore masa, to haramun ne ya ci gaba da zama kuma ba tare da ya biya ka ba. Ina fatan fahimta. Zalunci ne shi kuma ya zauna ba tare da ya je ya biya ka ba. Yau Allah yana hore mishi, abu na farko da ya kamata ya fara yi shine ya je biya ka ko ya biya waɗanda suke bin sa bashi. Don manzon Allah ya ce matlul ghaniyyi zulmun, jinkirin biyan bashin mawadaci zalunci ne. Wanda shi mawadaci ne, Allah ya kawo wadata, sannan ga wanda suke bin sa bashi, sai ya ƙara kwana ɗaya ko kwana biyu ba tare da ya biya su ba, to ya yi zalunci. Zalunci ne wannan. To inda kowa zai yi aiki da wannan dokar, za a samu matsala? Za a samu matsala ba. Shi ba da hali, da haka haramun ne ka je ka dame shi, ka takura masa, ka hana shi zuwa juma'a, ka hana shi zuwa kaza, saboda kana bin sa bashi. Kullum ya ga ka yana laɓe laɓe, haramun ne ka takura masa tunda ba ya da shi. Kuma haramun ne in Allah ya hore masa ya ci gaba da riƙe kuɗin ya ƙi biyan ka. Zalunci ne. In yayi haka yayi zalunci, ya zalunce ka. Amma za ka samu abin ba haka ba ne. Su wa'innan mawadata idan suka ba talaka bashi, wani ma da gangan zai ta ɗurawa talaka bashi don ya ƙwace gonarsa, musamman a ƙauye. Ka je ƙauye ka gani, muna da su a ƙauye yanzu haka, muna da su, suna nan da ransu. Allah ya sa wannan karatu ya kai kunnansu. Suna nan da ransu. Kawai in sun ga mutum talaka ne, tunda can a al'ada ba a sai da gonaki. In ka ga mutum ya sai da gona, to matsala ta kai matsala. Duk talaucinsa da waya kaga ya sai da gona, sai da a yi ta gado, ka gada, ka noma, ka barta na 'ya'yanka su gada. To da gangan idan ya ga kana da wata gona mai kyau, to sai ya ta baka bashi a hankali, ya ta baka bashi, ya yi kamar ya manta, ya ta baka bashi, sai kuɗin ya taru ya kai lokacin da ba za ka iya biya ba, sai ce yanzu bashin sai yake so, ko ka biya ni ko in kai karanka ko in kulle ka. Ya rasa yadda zai yi, ko kuma in cika maka in riƙe gonarka. Shikenan sai ya ƙwace karansa ko ya ƙwace gonarsa. Wannan zalunci ne. Haka mawadatan suke so takura ma wanda suke bi bashi, su hana shi natsuwa da kwanciyar hankali, alhali kuma sun san bai da halin biya. Wannan haramun ne. Shi kuma talaka Allah yana hore masa, in dai har an samu wadata, an sauke abin da yake nauyin da yake kai na iyali abinci, to duk abin da yake hannunka yanzu haramun ne ka je ka sayo kanu, ka je ka sayo zabbi, ka sayo kaji, alhali kuma ana bin ka bashi. A ka je ka biya bashi, sai in wanda kake bi bashin ya ce maka ya daga maka kafa, ka je har nan gaba ko wani abu irin wannan. Amma baya halatta kuma ka je ana bin ka bashi kuma ka je ka yi ta abin da wato ka ga dama, alhali kuma kana da ka samu hali. To inda a ce za a gudanar da rayuwar a bisa wannan tsari da Ubangiji subhanahu wataala ya tsara mana, to da ba za mu shiga takura ba. Amma sai kaga su masu kuɗin babu rahama, ba tausayi. Mutane da yawa suna can a kulle yanzu saboda bashi, suna can a gidan kaso. Yanzu da za ka je kaso ka yi bincike, mutum nawa ne aka yi tsare da su shekara da shekaru saboda bashi, za ka samu mutane da yawa sun ce gamu bashi ne ya kawo su nan, kuma ba su da halin biya, sai a je a kulle su. Kaga wannan ba daidai ba ne. Mutum nawa suke san cewa mutane na bin su bashi, kuma suna da halin biyan bashin, kuma suna nan sun ƙi biya, sun yi kamar sun manta. Wani ma in kana kiran shi ta waya bai ɗauka, saboda ya san kana bin sa bashi, da ya ga kiran ka sai ya kashe. Mutum nawa suke da wannan, ga halin suna da shi amma sun ƙi biyan bashin da ake bin su. Wannan shi kuma zalunci ne. To wajibi rayuwa mu gudanar da ita bisa adalci, a bisa ga tsarin da Ubangiji subhanahu wata'ala Ya tsara mana. Wannan shine zai sama mana sauƙi a cikin rayuwarmu. Da haka malamai suke cewa idan mai kuɗi ya ci gaba da bibiyar talaka, yana cewa ka biya ni dukiyata, ka biya ni kuɗina, alhali ya san bayi da abin biya, to ya kamata ma a kama shi a yi masa ta'aziri. Shi mai kuɗin a kama shi a yi masa horo idan har ya damu talaka. Kai talaka, idan ya dame ka, ka je ka kai karansa. In inda ake bin dokar Allah ne, za a kamo mai kuɗin a yi masa horo. Me yasa? Domin saban Allah yake yi. Wannan bibiyar da yake maka haramun yake yi. Da Allah ya fa in wa in kana zu usratin, ko fa in kana zu usratin fa naziratun ila maisara. Umarni ne Allah ya bayar. To shi kuma ya saba ma wannan umarnin na Allah, yana aikata haram. Shi kuma duka zunubin da ba ya da haddi, to ya halatta shugabanni su riƙa yin ta'aziri a kansa. Duk laifin da ba ya da haddi, ba a zartar masa da haddi ba, to ana iya yin ta'aziri ga wanda yake aikata shi. Da an samu wani mai kuɗi ya hana ma wani talaka kwanciyar hankali saboda yana bin sa bashi, to inda ake bin dokar Allah ne, ana iya zuwa a kai ya kai talaka ya kai karansa, a bincika, a tabbatar da baya da halin ne, a tabbatar da baya da hali, to ka daina takura masa. In bai daina ba, hukuma ta kama shi ta masa ta'aziri. Dan me zaka takura masa alhali Allah ya ce fa naziratun ila maisara? Kana saba wa Allah. Allah ta'ala ya ce wa in kana zu usratin fa naziratun ila maisara. Idan har ya kasance ma'abuci tsanani ne, yana cikin hali na tsanani, fa naziratun, to lallai a yi masa jinkiri, ila maisara, har zuwa lokacin da zai samu yalwa, ya samu sauƙi. Wa an tasaddaqu khairul lakum, kuma ku yi sadaka da wannan bashin da kuke bin su, shine yafi alkhairi gare ku. Lafazin tasaddaqu yana da kira'o'i guda biyu a wajen malaman kira'a. Akwai tasaddaqu bi takhfifi sad, sannan akwai tasaddaqu bi tashdidi sad. Kowace kira'a ce tabbatacciya. To idan mun ɗauki tasaddaqu, sai zama ta'un biyu ne, asalinsa ta tasaddaqu ne, sai aka yi idgamin ɗaya ta'un ɗin cikin sadun, sai ta zama mai tasaddaqu. Ma'ana idan kuka yafe bashin da kuke bin wanda yake cikin tsananin, to shi yafi zama alkhairi gare ku. An a nan da aka ce wa an tasaddaqu, da abin da ya shiga cikinta, za mu iya awwala su da masdari a matsayin mubtada. Da an da fi'ilinta wa an tasaddaqu, za mu iya awwala su da masdari su zamo mubtada, khabar ɗinsu sai ya zanto khairul lakum. Wa an tasaddaqu khairul lakum, ku yi sadaka da wannan bashin da kuke bin sa, shi yafi alkhairi gare ku fiye da ku ci gaba da yi masa jinkiri, fiye da ku ci gaba da jira. An ce fa naziratun ila maisara, ku yi masa jinkiri, ku ci gaba da jira har zuwa lokacin da Allah zai hore. To ku yi sadaka da kuɗin, shi yafi alkhairi fiye da jira. An gane wannan? Don haka nan akwai nuna falalar yafe bashi. Idan kana bin mutum bashi, kaga ya shiga tsanani, to yafe masa ɗin akwai falala, domin yin hakan sadaka ne. Allah ya ce wa an tasaddaqu, ko wa an tasaddaqu khairul lakum, ku yi sadaka da bashin da kuke bin talaka, shi yafi alkhairi gare ku. Wato yafewar sunna ne. Ku lura da wani abu a nan, yafewar sunna ne, ci gaba da yi masa jinkiri kuma wajibi ne. Sai kuma Allah ya ce yafewar shi yafi zama alkhairi. Idan ka lura sai kaga kamar sunna ta fi wajibi, kamar an fifita sunna akan me? Akan wajibi. Ci gaba da yi masa jinkiri wajibi ne, yafe masa bashin kuma sunna ne. Kuma sai Allah ya ce yafewar khairul lakum, shi yafi alkhairi a gare ku fiye da ci gaba da yi masa jinkiri har ya samu. Kamar an fifita sunna akan me? Akan wajibi. Shine zahirin abin da zaka gani a nan. Shi yasa wasu suke kawo irin wannan kacici kacicin, su ce muna da wata sunna da tafi wajibi alkhairi, wace sunna ce? To sai a yi ta kacici kacici, a yi ta kacici kacici. Amma wannan kacici kacicin kacici kacici ne rusasshe, domin wa an tasaddaqu khairul lakum, kafin ka yafe din ai sai da kai jira. Haka ne? Sai da kai jira sannan ka yafe, sai da aka samu wajibin sannan sunnan ta biyo baya. Kenan an samu wajibi da kuma ƙari, duka biyun aka samu, an samu wajibin, an samu sunnar. Da haka ba za ka fifita sunnar akan wajibi ba, dan ita sunnar sai da wajibin ya zo sannan ita ta biyo bayansa. Suna yin irin wannan kacici kacicin akan arwalla, su ce arwalla wanki uku sunna ne, amma wanki ɗaya wajibi ne, wanki ɗaya wajibi ne, wanki uku sunna ne.
Amma ai wanki uku ya fi wanki ɗaya, kenan sunna ta fi wajibi. To shi ma kamar irin wannan ne, kafin a samu sunnar sai da aka samu mai wajibin, sai da aka yi wanki ɗaya aka samu wajibin, sannan aka yi na biyu sunnar, aka yi na uku sunnar, kamar yadda suke faɗa. Da haka kaga wannan sai ya zama kacici kacici ne wanda yake batil, rusasshen kacici kacici. Abinda kuma yake ƙara rushe shi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi kudusi da Allah ta'ala yake cewa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi. Yace da ɗaya bawa na bai taɓa kusanta ta ba da wani abu wanda na fi so fiye da abin da na farlanta masa. Kaga nan ai magana ta riga ta kare, ba wani abin da zaka yi na sunna da zai fi wajibi, babu shi. Wani abu da zaka yi na sunna da zai fi wajibi falala, da nassin wannan hadisi na manzo Allah wanda Imam Bukhari ya fitar daga Abi Huraira radiyallahu anhu. Allah ta'ala ya ce wa an tasaddaqu khairul lakum, kuma ku yi sadaka da bashin da kuke bin sa shi yafi albashin da kuke bi shi yafi alkhairi in kuntum ta'lamuna, in kun kasance kun sani. Wannan jumla ce shartiyya mustaqilla yuradu biha al-hathu ala al-ilm. To jumla ce shartiyya mustaqilla mai cin gashin kanta, ba ta da alaka da jumlolin baya, an kawo ta kawai dan azaburar game da ilimi. Mun ce mustaqilla ce domin ba za mu sadar da ita da jumlolin baya ba, dan in mun sadar da ita da jumlar baya to za a samu ma'ana, wata mummunar ma'ana da za ta bayar, za ta bayar da mummunar ma'ana, domin sai ya ba mu wahamin cewa anna tasadduqa khairul lana in kunna na'lam, yin sadakar ita tafi alkhairi gare mu amma in mun sani, in kuma ba mu sani ba kenan ba shi fi zama alkhairi gare mu. Haka zai ba da anna tasadduqa khairul lana in kunna na'lamu fa in lam nakun na'lam fa laysa khairan lana, kenan in ba mu sani ba to ba alkhairi ba ne gare mu. Kun ba haka ake son a tabbatar ba. Ko shakka ba wa ayar wannan ma'anar ba ta ma'ana ce wadda take ba daidai ba, sai zama amma dai ma'anar da ake nufi shine wa an tasaddaqu khairul lakum, wannan an gama magana. In kuntum ta'lamun sai zama ma'anansa in kuntum min zawil ilmi faf'alu, ko kuma tasaddaqu, in kuna daga cikin ma'abuta ilimi kun san abin da kuke yi, kun san falalan sadaka, to ku yi sadaka da wannan abin nan din. Sai zamo din jumla ce shartiya, khabar ɗinta shine khabar ɗinta mahzuf ne, jawabu shart din sai zama mahzuf ne. Daka wa an tasaddaqu, to in kuntum ta'lamun, in har kun kasance kun sani to tasaddaqu ko kuma faf'alu, ku aikata sadakan ko kuma ku yi sadaka da wannan bashin da kuke bi. Kenan ana son a nuna maka falalan ilimi, mai ilimi ne yake sanin muhimmancin yin sadaka da bashin da yake bin mutane, wanda yake da ilimi ne yake sanin muhimmancin wannan kuma har ya aikata. A nan akwai nuna falalar ilimi, akwai nuna cewa ilimi yana shiryar da mai shi zuwa ga alkhairi. Da Allah ta'ala ce in kuntum ta'lamun, in kuna da ilimi to ku yi sadaka din, shi yafi zama alkhairi. Amma a nan shin za mu samu wata fa'ida ƙarƙashin wannan ayar cewa yafe wa wanda kake bi bashi, bashin da kake bin sa a matsayin zakka ya halatta ko bai halatta ba? Malamai sun tattauna ƙarƙashin wannan ayar game da wannan mas'alar. Mutum ne kake bin sa bashi, to sai ka ce yanzu ina bin ka bashi, yanzu lokacin zakka yayi, to ka je bashin da nake bin ka tunda baka da halin biya na bar maka shi, amma a matsayin zakkar kuɗi na, a matsayin zakkar me? Zakkar kuɗi na. Wannan yana halatta ko bai halatta? Malamai sun tattauna akan wannan, domin su wanda suke ganin cewa ana iya yin haka suka ce to ai shi ma zakka ɗin sadaka ce, shi ma kuma wannan yafi bashi ɗin Allah ya kira shi da suna sadaka. Nan Allah ya ce wa an tasaddaqu ko wa an tasaddaqu khairul lakum, an kira bashin da suna mai sadaka. Ita ma zakka an ce inna masadaqatu, zakka an kira ta da suna mai as-sadaqat, sadaka. Kenan idan ka yafe masa wannan bashin a matsayin zakka, ya tabbata zakkarka yayi ko bai yi ba? Magana mafi inganci cikin maganganun malamai wanda sun ce ta yi, amma magana mafi inganci ba ta yi ba. Magana mafi inganci zakkar ba ta fita ba, domin Allah subhanahu wa ta'ala cewa yayi ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamu al-khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fi. Ya ku masu imani, ku ciyar daga kyawawan abin da muka baku, haka daga abin da kuka nema kuka samu, Ku ciyar daga kyawawan abin da kuka nema kuka samu, da kuma daga abin da muka fitar muku da shi daga cikin ƙasa. Kada ku cakuɗa mummuna, wala tayammamul khabith, kada ku nufaci mummuna, wala tayammamul khabisa, kada ku nufaci mummunar dukiya, minhu tunfiquna, ita za ku ɗauka ku ciyar. Walastum bi akhizihi, inda ku za a ɗauka a ba ba za ku karɓa ba, illa an tughmidu fihi, sai kun ɓata fuska. Suratul Baqara, cikin azumi mun bi ta kan wannan ayar. To mayar da bashi ya zanto zakkar kuɗinka da yake hannunka, tayammamul khabis ne, nufatar mummunar dukiya ne, ita zaka bayar a matsayin zakka, ka riƙe mai kyau ɗin. Ina fatan fahimta. Kamar ka bayar da mummunar dukiyarka ne, ka riƙe mai kyau. Cewa mummunar dukiya bai ana nufin haramun ba, ana nufin mummuna ce saboda ba ta hannunka, kai kanka ka fara fidda rai ma za ka samu ko ba za ka samu ba. Domin dukiyar da take hannunka mallakar ka ce, kana iya sarrafa ta yadda kake so. Amma bashin da yake hannun talaka, wanda yake irin talakan nan talak talak, dukiyar da take hannunsa to kamar ma babu ta ne, kamar dukiya ce da ta talafa ta ɓace, haka ma kake kallanta, ba ta da tabbas. Domin al'aslu baqa'ul isar, asali shine zai ci gaba da zaman sa talaka, shine asali. Tunanin cewa nan gaba Allah zai hore masa, wannan zato ne, ana kyautata masa zato ne, amma asalinsa dai talaka ne. Tunda ko talaka ne, asalin dukiyar babu ita ne, asalinta babu ita. To a lokacin sai ya kasance bashin da kake bin sa kamar matsayinsa da ɗaya da wata dukiyarka da ta talafa, wata dukiyanka da ta lalace ko ta ɓace. To baya halatta ka ɗauki dukiyar talifa, ta dukiyar da take lalatacciya, batacciya, kamar da ita ta zama ita ce zakkar kuɗinka da yake hannunka. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake cewa inna ibra al-gharim al-mu'sir la yujzi'u min az-zakati bila niza. Yace yafewa wanda kake bi bashi kuɗin da kake bin sa a matsayin zakka, to baya isarwa a matsayin zakka. Yace walau kunna yujzi'u, inda za mu ce ai zai wadatar, zai isar, in ka yafe masa zakkar ka ta fita, lakana kullu insanin lahu ghurama, to da duk mutumin da yake da wanda yake bin su bashi, la yastati'una alwafa, wanda ba sa iya biya, ya fidda rai ba sa iya biya, ya ƙulu sai ce abara'tukum wa nawaituha min az-zaka, ku je na yafe muku kuma na yi niyyar yafiyar a matsayin zakka. Sai ya haka, fatabqa al-amwali indahu, sai manzo dukiyarsa kullun yana riƙe da ita. Waddiyunu talifa alhalika allati la yurja husuluha takunu hiya zakka. Dukiyarsa ya riƙe kayansa, bashi wanda yake lalatacce, wanda baya sa ran samun sa nan gaba, har ya fidda rai, sai ya mai da shi shine zakka. Wa hadha la yajuz, ya ce wannan baya halatta. Shi yasa da a ce mutum zaka bashi zabi, ka ce zan baka zakka ga ta jika 100, amma ina bin wani bashin jika 100, amma talaka ne talak, shekara 10 ya kasa biya. Shin da ka karɓi wannan jika 100 da suke hannuna, kana da zaɓi, ko kuma ka je wajen Alhaji wani, ka je ka ci gaba da bin sa wannan bashi na jika 100 da nake bin sa, ka ci gaba da bi, radda ya baka su zama mallakar ka, wanne zai karɓa? Na hannunka. Da za ka ce ga jika 100 laƙadan a hannu, ina bin Alhaji wani jika 200, amma ya talauce talak talak ne, ba cin yau ba na gobe, na gaji da haƙuri ma, na gaji da jira har na yi haƙuri, Allah bai hore masa ba. In kana so ka je ka bi waɗancan jika 200, radda Allah ya hore masa ya baka. In kuma kana so ga jika 100 hannu, wanne za ka karɓa? Jika 100 hannu. Sai jika 100 za ka karɓa, ka haƙura da jika 200. Saboda me? Saboda ba su da tabbas, ba su da tabbas. Wannan shine abin da zai faru. Kenan a nan sai mu fahimci cewa wa'annan jika 100 ɗin da suke hannu, in an kwatanta su da bashi, sai zama ita ce at-tayyib, at-tayyib min al-mal, ita ce dukiyarka mai kyau. Wancan jika 200 da yake hannun wancan talakan sai zama almalur radi'i ne. Wala tayammamul khabisa minhu tunfiqun. Kada ku nufaci dukiyar da take lalatacciya wadda ba ta da tabbas, ita zaka ɗauka ka ce zaka bayar a matsayin zakka. A nan sai mun fahimci cewa baya halatta ka ce ka yafe wa talaka bashin da kake bin sa a matsayin zakka, domin yin hakan ya shiga babin tayammumul khabisi, ka nufaci mummuna ka bayar da zakka da abin da yake mummuna. Dan haka baya zama wannan, yin hakan baya, wato baya isarwa, baya isar maka a matsayin zakka. Amma ga waɗanda suke ganin wajibi ne a fitarwa bashi zakka, malamai sai maganganu guda biyu game da bashi. Idan kana bin wani bashi, shin ya zama dole ka riƙa fitar masa zakka ko duk shekara, ko kuma sai lokacin da ya shigo hannunka? Akwai wanda suke ganin sai ya shigo hannunka sannan ka fitar masa da zakka.
Zakkar shekara ɗaya radda ya shigo hannunka, ran nan zaka fitar masa da zakka, wanda kusan shine kauli mafi inganci. Amma akwai masu ganin ko da bashin yana hannun Alhaji wane, to ya zama dole duk shekara ka fitar masa da zakka. To inda wannan ra'ayin shine ra'ayin da ya fi inganci, to muna iya cewa idan kana bin wanda kuɗin suke hannunsa bashi, kana bin sa, wato kana son ka fitar ma kuɗin da suke hannunsa na bashi zakka, kuɗin akwai miliyan 2 a hannunsa naka, za ka riƙa fitar musu da zakka. To ka tashi za ka fitar musu da zakka, to sai ka riƙa fitar musu da zakka a cikinsu, wannan ba laifi. Kuma ka ce kai na yafe maka, na fitar da zakkar kuɗin kuma miliyan 2 na da suke hannunka zakkar su kaza ne, to mallakar ka ne a matsayin zakata, ma'ana na yafe maka su a matsayin zakka, wannan ba laifi, ya halatta. Eh, jika 50 ne. To kowace shekara suka ce to kuɗin miliyan 2 ɗin jika 50 ne, yanzu na fidda musu zakka, kuma wannan zakar na baka ita cikin bashin. To wannan ya halatta, wannan babu laifi, tunda kuɗin an fidda su ne daga kuɗin, an fidda musu zakkar ne daga cikinsu. Amma kuɗin da suke hannunka masu kyau ba za ka fitar musu zakka daga abin da yake bashi ba. Wannan shine. Da haka dai a taƙaice abin da zai bayyana daga cikin wa'annan ayoyi da muka karanta, mu'amala ta bashi ta kasu gida uku. Mu'amala ta farko shine wato mutum ya bayar da bashi ya karɓi riba, wannan haramun ne. Ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wa zaru ma baqiya min riba in kuntum mu'minin. Wannan haramun ne ka ba mutum bashi ka karɓi riba. Mu'amala ta biyu ta bashi, ya kasance kana bin mutum bashi amma wanda kake bi bashin talaka ne, to baya halatta kai ta bibiyarsa kana cewa ya baka kuɗinka, ya baka kuɗinka, alhali ka san bai da hali. Yin haka haramun ne. Wa in kana zu usratin fa nazaratun ila maisara. Idan ya kasance yana cikin tsanani to kai masa jinkiri sai ya samu sauƙi. Abu na uku, yafewa wanda kake bi bashi bashi. Wannan shine mafi darajar kaso daga cikin kaso kashen guda uku. Wanda kake bi bashi ka nema ka bi ka bi bai samu ba, to sai ka yafe masa. Yin haka yana da matukan falala. Da Allah ce wa anta saddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Da haka dai cikan kewa wannan wajabci da aka ce wajibi ne wanda kake bi bashi kai masa jinkiri har lokacin da zai samu. To lokacin da zai samu din mudda ce majhula, lokaci ne jahiltacce, ba a san koyaushe zai samu ba. Amma duk da haka ya halatta. Wannan ba kamar kasuwanci ba ne. Inda kasuwanci ne kuka kulla kasuwanci, mutum ya zo ya sayi abu a wajenka, sai ya sayi abu a wajenka sai ya ce zan biya ka amma ranar da na samu. Shin ya halatta ko bai halatta ba? Mutum da ya zo ya karɓi bashi a wajenka ko ya karɓi kaya a wajenka na kasuwanci, sai ce wani na ɗauki wa'annan kayan, zan biya ka kayanka amma sai ran da na samu. Wasu daga cikin malamai suka ce bai halatta ba, saboda an jahilci lokacin, an jahilci lokacin biyan, akwai garari a ciki, akwai jahala a ciki. Dole sai an san ranar biyan, sai an ƙayyade lokacin biya. Kai kuma ka ce sai ranar da na samu, sai ranar da ka samu majhula ce, rana ce majhula, rana ce wadda ba sananniya ba, da haka baya halatta. Yawancin malamai, da yawa daga cikin malamai sun tafi zuwa ga cewa irin wannan kasuwancin baya halatta. Kauli na biyu suka ce ya halatta, babu laifi. Suka yi hujja da hadisin na Aisha, Allah ya kara mata yarda. Wata rana ta ce wa manzon Allah, qadima li fulanin al-yahudi bazzun min ash-sham. Ta ce wani ba Yahudi kaya sun zo masa daga Sham, kayan sawa. Bazzun, albazzu wani nau'i ne na tufafi wanda ake yin sadaka da baya da nauyi. Galibi kayan da annabi yake sawa masu nauyi ne. Idan ya zo ya zauna a majalisi ya yi zufa, sai kayan su yi masa nauyi. To sai Aisha ta tausaya masa, sai ta ba shi shawara. Akwai wani Bayahudi na ji an ce kayansa sun zo na kasuwanci daga Sham. Ta ce masa law arsalta ilaihi fashtaraita minhu sawbaini ila al-maisara. Inda ka aika masa sako ya baka riguna guda biyu, sutura guda biyu, ilal maisara, har zuwa ranar da ka samu. Sai annabi ya aiki da shawara, fa arsala ilaihi, sai ya aika wa bayahudan, sai bayahudan ya hana, ya ce ba zai bayar ba. Kaji matsiyaci, ya hana wa annabi bashi, ya ce ba zai bayar ba, ya ce kawai so yake riƙe min dukiyata kawai, ya ta ce min sai ya ta min gobe, ya ce ba zan bayar ba. Hadisi yana nan, Tirmidhi ya fitar da shi, Imamu Nasa'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, daga Nana Aisha. Hadisi ne tabbatacce. Muhallu shahid, Aisha ta ce wa manzo Allah ya je ya karɓi riga biyu a wajen Bayhudi ilal maisara har zuwa ranar da ya samu. Annabi kuma ya aika.
Amma dai malar zaman Bayahudan bai bashi ba. Ya nuna ya halatta ka zo ka karɓi bashi a wajen mutum ka ce sai ranar da ka samu. Ka karɓi bashin kaya a wajen ka ce sai ranar da Allah ya hore mun, in ya yarda ba laifi. Idan ya kalle ka ya ga kana da watakila in wata ya mutu kana da salar ko kaza kaza kaza, ya baka, ba laifi. Amma ya kalle ka ya ga kai wannan kai, ya ce ba zai bayar ba, ba laifi. Amma dai ya halatta in ya baka, shine abin da ake so. Kuma wannan magana ta biyu ita ce magana mafi rinjaye. Hadisai sun zo masu yawa da suke kwadaitarwa, da suke zaburarwa akan yi wa wanda kake bi bashi jinkiri, idan bai samu ba ka yafe masa. Yafiyar tana da falala kamar da hadisan manzo Allah suka nuna. Imam Muslim ya fitar da hadisi a cikin ingantaccen littafinsa daga Abi Qatada, Allah ya kara masa yarda. Manzo Allah ya ce man naffasa an gharimihi aw maha anhu kana fi zillil arshi yawm al-qiyamah. Dukkan wanda ya yafe ma wanda yake bi bashi, ya tunkuɗe masa damuwa ko kuma ya yafe masa bashin, to zai kasance cikin inuwar al'arshi a ranar gobe kiyama. Wannan da wannan lafazin Imam Ahmad ya fitar da shi da Imam Darimi daga Abu Qatada. Haka Imam Tabarani ya fitar da hadisi daga As'ad bin Zurara radiyallahu anhu ya ce anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce man sarrahu an yuzillahu Allah yawm al-qiyamati, an yuzillahu Allah yawma la dhilla illa dhilluhu, falyuyassir ala mu'sirin aw li aw li aw la yada lahu ko aw li yada lahu. Ci dukkan wanda yake faranta masa rai, Allah ya sanya shi cikin inuwarsa ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa, to falyuyassir ala mu'sirin, to ya sassauta ma wanda yake bi bashi, wanda yake cikin tsanani, aw liyada anhu, ko kuma ya yafe masa. Ya sassauta masa mana ya rage masa bashin. Ce jika 100 ne, to yanzu ka je ka ba da 50, ka je ka nemo 50 ka bayar, na yafe maka 50. To zai ji daɗi cikin gaggawa ya nemo maka 50 din. An gane ko? Ka rage masa ko kuma ka yafe masa duka. To duk wanda yake so ya samu kansa cikin inuwar Allah a ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa, to in yayi hakan zai samu kansa cikin wannan. Wannan hadisin sahihun ne li ghairihi, Tabarani ya fitar da shi, hadisi ne sahihun li ghairihi, kamar da Albani ya tabbatar a cikin Sahihu Targhib, hadisi mai lamba 912. Akwai hadisi na uku wanda Imam Muslim ya fitar da shi daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yarda. Wato manzan Allah yake cewa kana rajulun yudanu nasu fa kana yaqulu li fatahu idza ataita mu'siran fatajawaz anhu la'alla Allah yatajawazu anna falaqiya Allah fatajawaza anhu. Wani mutum ne yake ba mutane bashi, shi sana'ar sai ba mutane bashi. To idan lokacin biya ya sai ya tura yaransa ya ce ka je ka karɓo bashin, idan ka ga mai wadata ka karɓa, wanda baya da wadata to ka yafe masa, mai yiwuwa mu ma Allah ya yafe mana. Ya ce sai ya sadu da Allah, sai Allah ya yafe masa kurakuransa. A ruwayan Nasa'i da Imamu Ahmad, mutumin bai taɓa aikata wani alkhairi ba, bai taɓa aikata wani alkhairi ba tun da yake, amma abin da yake shine wannan. Da ya je ranar lahira Allah ya tambaye shi, wai kai ina alkhairin ka? Yace babu, abin da nake yi kawai shine in na ba mutane bashi, in lokacin biya nakan tura in ce aje a karɓo, wanda aka samu yana da hali a karɓo, wanda baya da hali a yafe masa, mu ma mai yiwa Allah ya yafe mana. Allah ya ce ka je na yafe maka. Allah ya yafe masa laifukan sai ya sa shi aljanna. Wannan kaga hadisai ne da suke tabbatar. Akwai hadisin da ya zo nuna ma wanda yake yafewa wanda yake bi bashi, har da addu'ar sama Allah yana karɓa, sai dai hadisin yana da rauni. Imam Ahmad ya fitar da shi daga Abdullahi dan Umar, manzo Allah suka ce manzo Allah ya ce man arada an yustajaba da'awatuhu wa an tukshafa kurbatuhu falyufarrij an mu'sirin. Duk wanda yake so a riƙa karɓa addu'arsa in yayi, a yaye masa damuwarsa in ya shiga, to ya riƙa yafewa wanda suke cikin tsanani. To sai dai shi wannan hadisin bai inganta ba. Haka wannan duka hadisai ne da suke nuna falalar yafewa wanda kake bi bashi idan kaga ya shiga hali na takura wanda ba zai iya biya ba. A taƙaice wa'annan ayoyin Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, wa zaru ma baqiya min riba, ku bar abin da ya ragu na riba, in kuntum mu'minin, in kun kasance masu imani. Fa in lam taf'alu, idan har ba ku aikata ba, fa'zanu bi harbin min Allah wa rasulihi, to ku sani akwai yaƙi daga Allah da manzansa. Wa in tubtum, idan kuka tuba, falakum ru'usu amwalikum, to kuna da asalin dukiyoyinku, la tazlimuna wa la tuzlamun, ba za ku yi zalunci ba kuma ba za a zalunce ku ba. Wa in kana zu usratin, idan ya kasance wanda ake bi bashi ma'abuci tsanani ne, fa naziratun, to a masa jinkiri, ila maisara, har zuwa lokacin da zai samu sauƙi. Wa an tasaddaqu khairul lakum, kuma ku yafe, ku yi sadaka da bashin, shi yafi alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamuna, in kun san hakan to ku aikata.
Wannan shine abin da za mu karanta a yau, da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.